Ba wani ɗaya daga cikin ku da musiba za ta same shi ya ce Allahumma ajirni fi musibati wa akhlif li khairan minha. Duk wanda jarabawa ta same shi a rayuwa ya biya wannan, Allah ya ce sai Allah ya musanya mai da abin da yake yafi wannan. Sai ta ce na yi imani da abin da manzon Allah ya faɗi, sai ta biya wannan addu'a. Tana nan tana nan, a ƙarshe sai ga sako ya zo, manzon Allah ya ce bayan ta gama idda zai aure ta in ba ta da matsala, in ba ta da damuwa, shi yana son ta ya aure ta manzon Allah. Ƙarshe ya aure ta, ta zama ɗaya daga cikin ummahatul mu'minin. Take cewa ita wannan mata ta ce annam ra'atan kanat tuhraqu dima fi ahdi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. A zamanin manzon Allah an samu wata mata wacce ke yawan zubar da jini, jini yana yawan zuba. Idan aka ce tuhraqu dima, ana nufin jini yana zuba har ya wuce kwanakin zubar shi, zubar ta yi yawa, ya kwana 5 take yi ya wuce kwana 5, kwana 7 take yi jinin ya wuce kwana 7, tana ta jini kwanaki da yawa. Fi ahdi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, a zamanin manzon Allah, fastaftat laha Ummu Salama, sai ita matan manzon Allah sai ta tambayan mata annabi, ta nemi fatawa wajen annabi, niyabatan anha kenan ko a madadin waccan matar, sai ta tambaya. Bayan ta tambaya sai fastaftat laha Ummu Salamata rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, faqala sallallahu alaihi wa sallam, sai manzo Allah ya ce litanzur ila adadin layali wal ayyami allati kanat tahiduhunna. Manzo Allah ya ce abin da za ta yi shine ta lissafa, ta irga kwanaki da darare wanda watan da ya wuce da watan da ya wuce da watan da ya wuce da shekarar da ta wuce, ai tana jini ko kwana nawa take, dare nawa take, yini nawa take, to ta lissafa su. In sun kai adadin abin da ta saba, me zai biyo baya? Faltatruki sala qadra zalika min ash-shahri. Ta kasance tana yin dare 3 da kwana 4 ne, ma'ana dare 3 da yini 4 misali. Manzo sai ce in kin auna wannan a watan da ya wuce haka kika yi, eh, wancan na baya ma haka kika yi, eh, can baya can baya da haka kike yi, eh. Wannan daidai da bayanin da na yi satin da ya wuce, cewa duk mace adatan za ta lissafa ta gano kwana nawa ne jininta, in ta san shi, to duk lokacin da ta samu ƙari, to ta san wannan ƙarin yana tambaya. Da haka manzo Allah ya ce ta irga kwana nawa ne take yi a watannin baya. Idan ta irga kwana nawa take a watannin baya, sai ta bar sallah, kar ta yi sallah. Tun da dama a wancan watannin da ba a samu matsala ba, in jini ya zo ba ta yin sallah a wannan kwanakin. Mace in tana jini ba ta yin sallah kuma ba ta rama, amma azumi za ta rama. Faltatruki sala qadra dhalika min ash-shahri, fa iza khallafat dhalika, idan har ta shuɗe ta wuce waɗannan kwanakin da ta saba yi na lissafinta, faltag tasil, to ta je ta yi wanka. Jinin fa bai tsaya ba, manzo Allah ya ce ta je ta yi wanka, ba dai ta yi kwanakin da ta saba ba, manzo Allah ya ce ta je ta yi wanka. Summa tastasfir bi thawbin, sai ta samu tufafi sai ta sa a inda jinin yake fitowa, sai ta hana shi fita. Ta samu auduga, in ta sa wando ƙarami sai ta sa audugar a daidai ta inda jinin yake fitowa, ya tara jinin. An jima in ta je ta cire ta wurgar, ta daɗa samun wani mai tsafta ta sa, jinin da zai ƙara biyo baya daga nan zuwa an jima kuma ya tare mata shi. A zamaninmu na yanzu mata ba su da matsala da wannan, saboda an musu abin da in sun sa zai riƙe jinin. Da haka mace ta samu abu ta sa, always da suke sawa ko abin da ya kama da wannan, mace ta sa, idan ta sanya shi a adadin kwanakin da suka karu ya tare jinin, tunda ba zai fito zahiri ba, ba zai fito cinyarta ba, ba zai fito ba, irin da yadda take sawa a kwanakin da take jini na al'ada. Summa litusalli, manzo Allah ya ce ta ci gaba da sallah. Jini na zuwa, manzo Allah ya ce ta ci gaba da sallah. Hadisai nawa kenan? Biyu. Hadisi na farko manzo Allah ya ce inna ma zalika irqun wa laysa bil haida. Wannan irq ne, jini ne daga jijiya yake fita, ba asalin jinin haila ba ne. Anan kuma manzo Allah ya ce ta irga kwanakin da take jini, in ta irga kwanakin da take jini, abin da ya karu ta yi wanka kawai. Jinin yana zuwa, manzo Allah ya ce ta samu abu ta tara jinin ya dinga tsayawa a jikin abin, kamar auduga ko tufafi ko abin da ya kama da ko always. Sai hadisi na kuma ce wa haddathani an Malik an Hisham bin Urwa an abihi an Zainab binti Abi Salama.
An karbo daga Zainab yar Abu Salma. Wace ce Zainab yar Abu Salma? Rabibatu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Me ma'anan haka? Ita manzo Allah ya auri Ummu Salma, matar Abu Salma. Haka ne? Abu Salma yana da yarinya sunanta Zainab kafin ya rasu. Bayan ya rasu yarinyar tana da rai. Manzo Allah sai ya auri mamanta. Wannan Zainab din tana nan a gidan, ba wai ta yi aure ba ne. Ita ta kasance yanzu agola a gidan manzon Allah kenan, haka ne? Da Hausa. Wannan Zainab ita ce ke magana yanzu a nan. Ita ce Zainab binti Abi Salama, annaha ra'at Zainaba binta Jahashin. Ta ga Zainab bintu Jahashin allati kanat tata Abdurrahman bin Auf, wacce take ƙarƙashin Abdurrahman bin Auf. An ce mamace tana ƙarƙashin namiji, me ake nufi? Aure. Zainab binti Jahsh mata waye? Mata manzo Allah ce ko? To nan kuma gashi an ce mana allati kanat tahta Abdurrahman bin Auf. Abdurrahman bin Auf bai taba auren Zainab ba. Wanda ya auri Zainab a cikin sahabbai shine wa? Zaid bin Harith. Malamai sun yi maganganu masu tsawo ƙarƙashin wannan maganar. Wasu suka ce Yahya bin Yahya al-Laythi shi yayi kuskure a wannan ruwayar. Wasu malaman hadisi suka ce Yahya bin Yahya al-Laythi bai yi kuskure ba, saboda dukkanin marwaita ruwayoyi na Muwatta da haka suka ruwaito ruwayar. Ba zai wuce yayi kuskure ba, su kuma su daidai. Duka haka suka ruwaito in banda mutum ɗaya. Wannan mutum ɗaya ɗin shine wanda ya ruwaito da ruwaya wacce take bayan da suka kawo ba. Shi sai ya ce a ruwayar shi sai bai ambaci suna ba. Shine wani da ake kira Abdullahi bin Maslama Al-Qa'nabi. Abdullahi bin Maslama Al-Qa'nabi shi a ruwayar shi abin da yake cewa anna binta Jahashin, sai ya ce ‘yar Jahashin, bai faɗi sunan ba, bai ce Zainab ba. Wannan ruwayar sai wasu suka fitar da ita a matsayin cewa to ita ce ta warware matsalar, amma duk da haka ba ta warware matsalar ba, saboda akwai abin da ake ce ma ibham. An ce ‘yar Jahash, Jahash ɗin nan yana da yara mata uku ne. Akwai Zainab binti Jahsh matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan kuma akwai Hamna bintu Jahash wacce kissar ta gata san cikin suratul Nuri a ƙarƙashin innal ladina ja'u bil ifki usbatun minkum la tahsibuhu sharran lakum bal huwa khairul lakum. Sai kuma akwai Zainab kuma bintu Jahash. Zainab guda nawa kenan? Amma asali Zainab din guda ɗaya ce. Ita Zainab matan manzon Allah, asalin sunanta ai ba Zainab ba ne, sunanta Darra. Sanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ji sunanta sai ya canza mata suna, ya ce ta canza wannan sunan, ta canza shi, sai ya canza mata daga wannan sunan zuwa Zainab. To sai ya zamto Zainab. To kuma yan Zainab sun zama nawa kenan yaran Binu Jahash? Ya Zainab biyu kenan ko? Da wacce manzon Allah ya canza mata suna da kuma Zainab ɗin da babanta ne ya sa mata suna Zainab. Ita ce Ummu Habiba ita ce Ummu Habiba. Wannan Ummu Habiba ɗin Zainab bintu Jahash, ita da gaske ita ce matar Abdurrahman bin Auf. Ban sani ba ko kun gane. Kun gane kuwa? Shi Jahash yana da ‘ya'ya mata uku ne. Akwai Zainab, Abdurrahman bin Auf ya aure ta. Akwai Hamna, sannan akwai Darra. Wannan Darra ɗin ita ce manzan Allah ya aura, amma bayan ya canza mata suna tuntuni. Daga Darra ya canza mata suna, ya ce mata sunanta Zainab ita ma. Sai ya zamto Zainab ɗin biyu ne. Don haka a nan da aka ce Zainab allati kanat tahta Abdurrahman, matan manzan Allah ake nufi? Ɗayar ake nufi. Ha. Allati kanat tahta Abdurrahman bin Auf wa kanat tustahadu, Ta kasance kuwa tana yin istihaba, ma'ana ta kasance jini yana zuwa mata, yana zuwa mata, yana zuwa mata, yana zuwa mata ba kakkautawa. Fakanat taghsilu wa tusalli. To abinda ta kasance take ita wannan take bada labari, tace ita yanda take yi shine kanat tagtasilu wa tusalli. Ita abinda take shine in sallah azhar ta yi sai ta ebi ruwan wanka na janaba, je ta yi wanka, in ta fito ta yi sallah azhar. Idan la'asar ta yi, jinin da ya fito a lokacin sai ta rada ɗiba ruwa ta je ta mai wanka, ta zo ta yi sallar la'asar. In magariba ta yi, ta ɗibi ruwa ta je ta yi wanka, sai ta mai sallah. In isha ta yi, ita haka take, ta bi long process. Hadisai guda biyu ko baya da suka wuce, manzo Allah ya ce ba wanka za ta dinga sake ba, inda ta yi wanka guda ɗaya na jini da ya wuce, jinin da ya ci gaba da zuwa mai za ta mai, ta samu tsimma ta tare shi, ta ci gaba da sallarta. Sai hadisi na gaba ya ce wa haddathani an Malik an Sumayyin maula Abi Bakr as-Siddiq maula Abi Bakr bin Abdurrahman anna al-Qa'qa bin Hakim wa Zaid bin Aslam arsalahu ila Sa'id ibn al-Musayyib, ila Sa'id ibn al-Musayyib. Sun aika shi zuwa ga Sa'id dan Musayyib cikin tabi'ai kenan. Yas'aluhu, yana tambayar sa, yace kaifa taktasilu al-mustahaba, wai mace in tana istihaba ya za ta yi wanka? Shin za ta dinga yin wanka ne wa kowace sallah, ko kuwa in ta yi wanka ɗaya a yini ɗaya ya wadatar, ko kuma asali ba wani wanka da za ta yi, ya za ta yi? Faƙala, sai ba da amsa ya ce taktasilu min tuhurin ila tuhurin, min tuhurin ila tuhurin. Za ta dinga yin wanka ne daga tsarki zuwa tsarki. Kamar ya daga tsarki zuwa tsarki? Akwai ruwaya da aka kawo min zuhurin ila zuhurin, daga azahar zuwa azahar. Idan ka ɗauki wannan ruwaya cewa za ta yi tsarki min tuhurin ila tuhurin, idan mace ta gama jinin al'ada a kwanakinta na take na jinin al'ada, me za ta yi? Za ta yi wanka. Idan ta yi wanka, abin da ya ci gaba da biyo ba baya ba jinin haila ba ne, jinin istihaba ne, shi ba sai ta mai wanka ba. Ba ta yi wankan can na jinin haila da ta gama ba, yanzu ita da ta ƙara yin wani wanka na jinin haila da ya fita, sai watan gaba in jini ya ƙara zuwa mata a lissafin kwanakinta da yake zuwa mata, shine za ta ƙara yin wanka, shine min tuhurin ila tuhurin. Amma waɗanda suka kawo ruwayar cewa min zuhurin ila zuhurin, suka ce wannan zuhur ɗin da tuhur ɗigo ne bambanci kawai. Sai wasu suke ganin wasu sun yi kuskure, a madadin min tuhurin ila tuhurin sai wani ya sa min zuhurin ila zuhur. Zuhur daga as-salati zuhur, sallah zahar. Sai shi ma suka ce waɗanda suka kawo nan suka ce ma'ana inda mace ba za ta yi wanka da daddare ba, da mace ba za ta yi wanka da safe ba, to in dai tana istihaba ya cancanta in sallah azhar da yayi ta yi wanka. Me yasa? Saboda adatan lokacin da rana take tashi, ko mu 'yan kasuwa in muka yi wanka, lokacin da ka zo kasuwa da safe kan rana ta fito kan kai aiki, jikinka zufa babu, turaren da ka sa yana nan yana ta tashi. Amma lokacin da ka gama kasa kaya, an kai mai kasa kaya ne, lokacin da ka sha ruwan shayi jikinka ya ɗan yi ɗumi zufa, rana ta fito haka sallah azhar, jikinka ya kake jin shi? Zai canza ko? To macen da jini ke fita a jikinta a irin wannan lokacin ita ya za ta ji? Kenan a lokacin take wanka, ba za ta ƙara wanka ba kuma misali sai kuma gobe irin wannan lokacin, ba za ta ƙara yin wanka ba sai gobe irin wannan lokacin, saboda a daidai lokacin iskar jikinta tana canzawa, to sai ta yi wanka, da shine za ta ƙara tsainin. Shine ma'anar min zuhurin ila zuhurin, don kuma wancan aka ɗauka min tuhurin ila tuhurin. Wallahu ta'ala a'lam. Wa tatawadda'u li kulli salah, sannan za ta dinga yin alwala wa kowace sallah. Mace mai istihaba wanka za ta dinga yi wa kowace sallah ko alwala? Tatawadda li kulli salah, za ta dinga yin alwala ne wa kowace sallah. Fa in galaba haddam, In jinin ya rinjaye ta, yawan shi yayi yawa, yana ta fitowa, istathfarat, sai ta samu abu ta sa kyalle ta tare shi. A zamanin mu na yanzu ta samu always ta sa ya dinga tara jinin kai ya fito. In ya fito ya tsaya a jiki. In za ta yi sallah ta yi alwalarta ta yi sallah. Zan zo in yi bayani insha Allah. Sai hadisi na kusa da na kusa da ƙarshe, sai haddathani an Malik an Hisham bin Urwa an abihi annahu qala laysa 'ala al-mustahaba, ba shi akan macen da take istihaba, illa an tagtasila ghuslan wahidan, wanka ɗaya kawai za ta yi. Macen da ke istihaba wanka ɗaya kawai za ta yi. Kenan wani wanka ne? Wani wanka za ta yi kenan? Shine wankan haila da ta gama. Ta yi haila, mace ce tana haila kwana 5, tana fara yin hailan 5 ga wata. Duk wata in ya zo na musulunci 5 ga wata jini ke zuwa mata. Wannan watan da 5 yayi, tun da ta fara jini kwana 5 take yi, shekarar ta 5 a haka. Wannan watan kawai sai wata ya zo 5 ga wata sai jini ya zo, ta 6 ga wata, 7 ga wata, 8 ga wata, 9 ga wata, 10 ga wata. A ranar take sa ran jini ya ɗauke ko? Sai jini bai ɗauke ba, sai kai 11 ga wata. A wannan ruwayar maganan da ake shine ta yi wanka. Wannan abin da ya ƙaru har ya ƙara kwana ɗaya, damul istihaba ne. Zan zo ga wannan. Damul istihaba ne. Naka za ta yi wanka ɗaya wanda ta saba yi in ta gama jini. To da haka wancan jinin yanzu da zai ci gaba da zuwa ba ruwanta da shi. Abinda za ta yi shine ta samu abu ta sa ya tare mata jinin. Abinda ruwayar ta yi magana kenan. Shine ya ce summa tatawadda ba'da zalika li kulli salah, sai ta dinga yin wanka alwala kai ga kowace sallah daga nan. Qala Yahaya, Yahaya yake cewa qala Malikun, Imam Malik yana cewa al'amru indana, al'amari a wurin mu inji Imam Malik, yanda magana take shine annal mustahabata, macen da ke istihaba jinin rashin lafiya, iza sallat, in dai har ta yi sallah jini yana zuwa mata amma ba na haila ba, na istihaba, za ta yi sallah. In ko ta yi sallah, anna li zawjiha an yusibaha, mijinta zai iya kwanciya da ita. Jini na zuwa? Eh, amma jinin istihaba. Mijinta zai iya kwanciya da ita a wurin wane? Imam Malik. Wa kadhalika nufasa, haka macen da take jinin haihuwa, nifas, jinin biki, iza balagat aqsa ma yumsiku nisa addam, ita ma macen da ta haihu in ta kai kololuwan kwanakin da ake lissafi wa macen da ta haihu jini bai tsaya ba, to ita ma hukuncin jininta yanzu ya zama istihaba, ya zama ya tashi daga damul nifas ya koma jinin istihaba. Na haka za ta ci gaba da yin yanda aka ba da hukuncin wannan matan a nan wajen, kuma mijinta zai iya ci gaba da kwanciya da ita. Fa in ra'at ad-dam ba'da zalika fa innahu yusibuha zawjuha, in ta ga jini bayan wannan babu komai, mijinta zai iya ci gaba da kwanciya da ita. Wa innama hiya bi manzilatil mustahaba, matsayin ta yanzu daidai yake da matsayin macen da ke istihaba. Sai magana ta ƙarshe da aka yi a babin, qala Yahaya, Yahaya yake cewa qala Malikun, Imam Malik yana cewa al'amru indana, al'amari a wurin inji Imam Malik, fi al-mustahaba, dangane da macen da ke istihaba, ala hadisi Hisham bin Urwa, dangane da hadisi da ya gabata na hadisin Hisham dan Urwa an abihi, wa huwa ahabbu ma sami'tu ilayya fi zalika, shine mafi soyuwar magana ko zance da na ji dangane da wannan. Dan sai mu dawo mu hada hadisan yanzu. A karatun da muke satin da ya wuce, mun yi bayani ya ƴan uwa da ku in ba ku manta ba cewa jini da ke fita jikin mata ya kasu gida uku ne. Akwai damul haid, jinin haila, shi duk wata yana fita. In an ce duk wata ana nufin a kowane wata mace takan samu kwanaki na jini da tsarki. Duk kwana 29 30 mace takan samu kwana 5, kamar yadda muku misali satin da ya wuce, in ta yi jinin kwana 2 ne to za ta yi tsarkin kwana 28.
In ta yi na kwana 3 ne, kwana 27 za ta yi sallah. In ta yi na kwana 4, kwana 26 tana sallah. In ta yi na kwana 5, kwana 25 tana sallah. In ta yi kwana 6, kwana 24 tana sallah. In ta tana yin kwana 7 ne, kwana 23. Haka yanda ya can ya matsa na kwanakin jini, nan zai karu, in ya motsa zai motsa, haka yake duk wata a haka yake. Wannan shi ake kira jinin haila. To akan shi ne yanzu hukunci ya rasu ya fita. Daga shi ne ake samun damul istihaba. Sai na ce muku, an kana da ɗiya mace, ran da ta fara jini kai ƙoƙari ka sani. In kai baka sani ba, mamanta ta sani. Ya ake yi ta sani? Za a sani saboda an ba ta tarbiyya. In ta fara ma da kanta za ta ce mama jinin nan ya zo yau ne karan farko. Sai ya ce yau nawa ga wata? 25 ga watan Zulhajji. Shikenan, gobe aka duba, jibi aka duba, ranan 29, 30 ga wata sai ta ce mama jinin nan na duba yau babu. 29 ga wata, 30 ga wata, kwana 5, sai aka rubuta kwana 5. Wata na gaba al-Muharram da zai zo, sai mu jira sai 25 ga wata in ta yi. Muna sa rai a wannan ranar yarinya nan jini zai zo mata. Dama mahaifinta ya riga ya siyo mata wannan abin tun 20 ga wata, fakiti ɗaya ko biyu ya ajiye mata. Kakka bari saurayinta yana siyan mata, kakka bari tana roƙon saurayi kuɗi, kakka bari tana ta kama kama, tana da matsala. Yakka budurwa kana bari damuwarta irin wannan na ɓoyayyen damuwa saurayi take sanar da shi, ka samu matsala tun daga nan. Nan gaba kaɗan shi zai dinga bata umarni ba kai ba. Zaka kana mata magana tana cewa to to, amma shi da ya mata magana ya ce insha Allah an gama, an gama, kakka ji komai. Allah ya kiyaye. Watan al-Muharram 25 ga wata sai jini ya zo, sai ya ƙara mata kwana 5. Kaga jininta na biyu a rayuwanta kenan, kwana nawa zai yi? Biyar biyar. Wata na uku Safar sai ya ƙara zuwa 25 ga wata, kwana 5 yayi. Rabiul Awwal, Rabiul Thani, haka yake ta tafiya kwana 5, kwana 5. Yanzu wannan matar jininta kwana nawa ne? 5 ne. Hadisai da suka tabbata daga manzon Allah cikin Muwatta na Imam Malik, abin da suke magana shine in ta ƙara kwana ɗaya, manzon Allah ya ce ta wurgar da kwana ɗayan, kwana 5 ɗinta da yayi ya cike, ta wayi gari bai tsaya ba, ta je ta yi wanka, ta ci gaba da sallah. Wannan manzon Allah ya faɗi. Duka hadisan abin da suka biya kenan. To a nan sai magana ta zo, me yasa malaman fikihu suka ƙara kwanaki ukun da muka yi ta bayani a baya? Ana samun abubuwan da ke sanyawa jini yana kwana 5 sai ya dawo kwana 4, ko kuma ya ƙara ya je kwana 6. Akwai dalilan da ke faruwa ga mace. Canjin yanayi wannan da muke samu, damuna, sanyi, zafi, zai iya sa jikin mace wani lokaci ya karɓi canjin ko ya ƙi karɓa, sai jikinta ya samu canji ta hanyar ya rage ko ya ƙara, zai iya yiwuwa. Wannan ya sanya malamai suke ƙara kwana 3, cewa an ya gitta abin da za ta kalla, to magana ka ta zo, sai ta kalli waran jinin, launin jinin, kalan jinin. Idan kalan shi da warin shi da launin shi, wari, launi shine kala dama ko, in yayi iri ɗaya da wanda yake tahowa, hukuncin su hukunci ɗaya ne, don haka ba za ta yi sallah ba. Malamai haka suka fitar da wannan. Sai ta ƙara ma kanta kwana 3 extra, in dai lafiya lafiya, in dai har jikinta na yanda yake, ba zai kwanaki ukun nan ba za ta tsallake su ba, jinin zai tafi. Shi ne muka bayani cewa to in ta samu ƙarin misali kwana 2, sai ya zama kwana 7 yanzu, sai ta jira ta ga watan gaba ma kwana 7 zai yi. In yayi kwana 7, wata na gaba ma ya ƙara yin kwana 7, to yanzu ta kwantar da hankalinta, shikenan lissafinta yanzu ya canza daga kwana 5 ta dawo jerin mata masu jini kwana 7, shikenan simple. Yanzu jininta kwana 7 ne. Ba abin mamaki ba ne kuma wata in shekara 1 ko 2 ta kila ya dawowa 5. Abin da ake hukunci da shi samuwar jini da rashin samuwar jini. In jini yana fitowa, ya kalan shi yake, warin shi ya yake. To shine malaman fiqh a ƙarshen maganar da suka fitar suke cewa ta ƙara kwana 3. In ta ƙara, za ta ƙara kwana 3, kwana 3 har sai ta kai kwana 15 ta raba wata. Wannan suna magana akan macen da dama ta ita mu'tada ce, Ta saba jini, ta san kwanakinta. Yanzu kawai wani abu ne ya sa kwanaki suka zarce suka yi gaba. Amma macen da za ta yi jini yau ne ta fara jini a rayuwanta, kwana 1, 2, 5, 10, 11, 12, 13, 14, har yanzu ba za ta yi sallah ba. Za mu jira mu ga ina yake so ya je. Sai ta yi kwana 17 sai ya tsaya. Sai mu ce to sannu. Yanzu za ta yi sallah kwana 13 kenan ko a wata. Sai watan gaba ya zo ta ƙara yin kwana 17. Ta yi sallah kwana 13. Watan gaba na uku ya ƙara zuwa ta yi kwana 17. Sai mu ce yanzu wannan kwanakinta nawa ne? 17 ne. Kenan hukuncin asali ana fitar da shi daga jinin farko na mace ne. Wanda kuma galibin matsalolin ma'anan kuma suke. Yawancin yanzu in ka tara iyaye masu 'ya'ya mata, hatta iyaye mata masu 'ya'ya mata, muna so ki faɗan mana a wace shekara, a wani wata yake ta fara jini. A maza dai dama kakka wahalar da kanka, da wuya ka samu wanda ya sani. A maza kakka ma wahalar da kanka, wai namiji ce ma ya sani, sai dai in tambaya yayi. To in ka koma wajen iyaye mata da yawa su ma ba su sani ba. Kawai dai ta lura yarinyar ta ba ta sallah, sai ta ce ke je ki sallah mana. Yarinyar ba za ta ce mata to ba, ba za ta ce mata a, za ta iya cewa to mama. Za ta iya ta ce mata to, amma tana nan a kwance. Ke biki sallah nan ba, za ta ce mata to. To uwar ta gane. To bayan kwana ɗaya kwana biyu in ta sa ido sai ta lura ba ta sallah, ta gane, ta ce ke kin fara jini ne? Ce eh, ai tun wata kaza da ya wuce ta fara. Saboda su irin mu'amalar da ake musu shi ke sa ya zamto suna jin kunya, ba sa iya bayyanawa sun fara jini, sun fara jini. Don haka abin da ake so ga iyaye da su ma matan shine lokacin da mace za ta fara jini a rayuwanta farko ta san kwana nawa yayi. To daga nan ne za ta gara dinga gina hukuncin gaba ko baya. Macen da ke da kwanaki sanannu kwana 7 take, ta riga ta saba shekara ta 10 tana jini, kwana 7 take, bata sha wani magani ba, bata sa implant ba, ba abin da ta yi, kawai sai yau ya karu. To ita ce ake ce mata ƙara kwana 3. Munta har inda za ta ƙara shi ne kwana 15. In ta kai kwana 15 bai tsaya ba, ta je ta yi wanka, ta ci gaba da sallah, ta samu abu ta dinga sawa ya tara jinin, ta dinga yin sallah. Wanda ke da tambaya yi. Sauri. Wannan ya yi tambaya yake cewa yanzu kamar yadda ake ta maganan jini jini ɗin nan, yanzu ya wajaba kenan duk uba sai ya koyi wannan maganar jini ɗin, ya koya koko? Wa zai yi ba da amsa? Ba wajibi ba ne, kamar yadda haddace Qur'ani ma ba wajibi ba ne, amma shi abu ne wanda yake na ka kalle ni haka, ko wajibi ne haddace Qur'ani? Haddace Qur'ani wajibi ne? Na? Ah. Allah ya sa mu dace. Ba wajibi ba ne, amma abu ne wanda yake mai kyau, mustahabbi ne ala sabilil istihbab. Duk wanda ya koyi irin waɗannan abubuwan, ai a rayuwa da daɗi ma da an ma tambaya ka iya cewa ba aya ta ce kaza ba, ba hadisi ya ce kaza ba, da daɗi ai ko wannan ko? Ma'ana ka zama kai ɗan birni ne a rayuwa, a ilmance, a abin nan. Allah ya sa mu dace. Abinda muka biya daidai Allah ka ba mu lada, inda muka yi kuskure Allah ka yafe mana. Akwai mahaifin wan mahaifi ko kanin mahaifin Malam Ismail Alaramma da muke karatu, ya daɗe bai da lafiya. Muna addu'a Allah ya bashi lafiya, Allah ya bashi lafiya, Allah ya bashi lafiya. Yana nan kwance a asibitin Nursing Home. Allah ya bashi lafiya da shi da sauran marasa lafiya waɗanda muka sani da waɗanda ba mu sani ba. Allah ya ba su lafiya duka. Assalamu alaikum.